Kan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Ina gode masa, ina shaida babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wata'ala, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, 'yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah subhanahu wata'ala a ɓoye, a fili, a dukkan halin da muka samu kanmu mu kasance masu tsoron Allah. Mu yi guziri na tsoron Allah, domin mafi alkhairin guziri shine guziri na tsoron Allah, guzirin da zai sa ka tsira a duniya, ka tsira a lahira. Ya Allah, ka sa mu tsira a duniya, mu tsira a lahira. Huɗuban mu a yau tana magana ne akan mahimmancin Alƙur'ani, kamar yadda malam mai firi huɗuba, Malam Awwal, ya gabatar. Wannan kuma shine taken huɗuban mu a yau, shine akan abin da ya shafa mahimmanci na Alƙur'ani da koyan Alƙur'ani da iya karanta Alƙur'ani da aiki da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa da tadabburin Alƙur'ani. Wannan shi ke sa mutum ya tsira duniya da lahira. Amma matuƙar mutum ya watsi da Alƙur'ani, ya ce bai da lokacin koyan Alƙur'ani, shi abubuwan shi na rayuwa sun mai yawa, har ka zuwa ofis, har ka zuwa neman na masara ko neman na dawa, wannan ba zai tsirar da kai a gaban Allah ba. Domin Allah ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa Razzaq dhul quwwatil matin. Allah subhanahu wata'ala ya ce da aljani da mutum ba mu halicce su dan komai ba sai dan su bauta mu. Dalilin halittar mu shine mu bauta ma Allah. Da abin da ko zaka bauta wa Allah daga shi akwai Alkur'ani mai girma, domin dukkan wani alkhairi na duniya da lahira Alkur'ani ya kunsa. An tambayi Aisha matar manzon Allah, Allah ya kara mata yadda, aka ce mata kaifa khuluqun nabi sallallahu alaihi wasallam, wai yaya halayen manzon Allah suke, yaya ɗabi'un manzon Allah? Muna so ki mana bayani yaya halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Aisha ta ce khuluquhul Qur'an, ta ce halin manzon Allah shine Alqur'ani. Idan kana so ka ga halayen manzon Allah, je ka ɗauka Alqur'ani daga farko kawai daga zuwa ƙarshe karanta duk abin da Allah ya ce a bari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farko wajen barinsa. Daka halayen manzon Allah shine Alqur'ani. Yaya alakan mu take da Alqur'ani? Shin muna koyan Alqur'ani, muna karanta Alqur'ani, ko alakan mu da Alqur'ani daga Ramadana ne ila Ramadan? Akwai wanda alakar su da Alqur'ani Ramadana ila Ramadan. In ka gan shi da Alqur'ani sai in zai je tafsiri da Ramadan, me ma zuwan kenan. Wani gaba ɗaya baya da lokacin Alqur'ani, baya da lokacin koyan Alqur'ani. Akwai hasara mai girma, domin ayoyi ne ciki a Alqur'ani, hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa wanda manzon Allah ke kwaɗaitar da mu akan koyan karatun Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Allah ya ce waɗanda aka ba su littafi Alƙur'ani suna karanta Alƙur'anin yadda ya cancanta a karanta shi. Sai Allah ya ce su ne suka yi imani da Alƙur'ani. Dukkan mu an ba mu Alƙur'ani. Yaya za a gane mun yi imani da Alƙur'ani? Shine mu karanta shi. Shin kana karanta Alƙur'ani? Kana zuwa makaranta wajen koyon Alƙur'ani? In ka iya kana ɗauka karanta, ko harkar social media gaba ɗaya ta ɗauke rayuwarka? Akwai wanda kusan duka rayuwar shi gaba ɗaya ta ƙare akan harkar waya. Wani ana ma cewa assalamu alaikum a cikin sallah, abu na farko kafin ma ya ce astaghfirullah astaghfirullah, sai ya ɗauko waya ya duba wani saƙo aka turo, menene ya faru. Abubuwan da suka faru za su ci gaba da faruwa, a kwana a tashi zaka bar duniya, kuma wallahi ba za su daina faruwa ba, za su ta faruwa. Kuma kana ƙasa kuma suna ci gaba da faruwa, kuma ba za su daina faruwa ba, kai kuma kana lahira. Lokacin da za a tambaye ka a cikin kabari, ma ilmuka, me ka karanta, menene ilimin ka? Wanda ya karanta Alqur'ani zai ce qara'atu kitaballah wa amantu bihi, ni na karanta Alqur'ani, na karanta littafin Allah kuma na yi imani da shi. Shi fa umarni na a karanta Alqur'ani, Allah ne da kanshi subhanahu wata'ala ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarnin manzon Allah ya karanta Alqur'ani. Allah ya ce mai utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allah ya ce manzo Allah utul ma uhiya ilaik, ya ce ka karanta, ka yi tilawar abin da aka yi maka wahayi na alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai ka karanta alqur'ani. Da ni da kai me muke jira da ba za mu karanta alqur'ani ba? Allah da kanshi ya ga mu annabi sallallahu alaihi wasallam karanta alqur'ani. Ni da kai me muke jira da ba za mu karanta alqur'ani ba? Wata aya ce utul ma uhiya ilaika min alkitab, ya ce ka karanta min kitabi rabbik, ya ce ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Ubangijinka, ma'ana shine alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da karanta alqur'ani. Hadisai da yawa wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake karantar da mu akan muhimmancin alqur'ani. Misali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Yace mafi alkhairin ku a cikin mutane wane ne yafi? Kamar ka tambaya ne ka ce wai a cikin mutane wane ne yafi, wanda shi yafi daraja, shi yafi girma? Sai manzon Allah sai ce man ta'allama alquran shine wanda yake koyan karatun alqur'ani, shine wanda yake zuwa makaranta ya zauna gaban malami ya koyi alqur'ani, sa'annan wa 'allamahu, idan ya iya karanta kuma ya karantar da wani. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine mafi alkhairi. Shi alqur'ani zai taimake ka a rayuwarka ta duniya, ba za ka shiga kunci ba. Haka a lahira alqur'ani zai taimake ka. Hatta a gidan aljanna jama'a, babu wani abu wanda aka ce a aljanna yana ci gaba da ƙara maka daraja irin alqur'ani. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ce yuqalu sahibul qur'an idza dakhala aljanna. Manzon Allah ce za a ce ma ma'abocin alqur'ani idan ya shiga aljanna, lokacin da ya shiga aljanna sai a ce mai ma'abocin alqur'ani, sai a ce mai ikra, karanta alqur'ani. A gidan aljanna ma jama'a ana karanta alqur'ani, kuma haka zai ƙara maka daraja. Ya ce ikra, karanta, sai a ce wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akiri manzilataka inda akiri ayatin taqra'uha. Sai a ce karanta alqur'ani, kana karantawa kana hawa, kana karanta kana ci gaba, kana ƙara sama a gidan aljanna. Ƙarshen masaukinka aljanna shine ƙarshen ayar da zaka tsaya a kanta. Ina ga wanda a ce ya faro tun daga suratul Fatiha har suratul Nasi, a ce ya gama Fatiha ya shiga Bakara, ya shiga Nisa'i, Ali Imran, haka ya taho har minal jinnati wan nas, sai dai ya samu kanshi a cikin Firdaus. Allah ka shigar da mu aljanna. Saboda haka jama'a wajibi ne mu riƙe alqur'ani. Akwai wani babban koke wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kanshi zai kai wajen Allah. Kuka ne wanda manzon Allah zai kai wannan koken, kuma wannan koken zai kai shi ne ga waɗanda ba ruwansu da alqur'ani. Ya Allah ka sa ba mu ba ne. Allah ya ce wa qalar rasul, manzo zai ce, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce inna qaum ya rab, ya ce ya Ubangiji na, ya Allah, inna qaumi, lalle mutane na, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riƙe wannan alqur'anin abin kauracewa, babu ruwansu da alqur'ani, ba su da lokacin karanta alqur'ani. Manzon Allah ne ke gaya ma Allah ran tashin alkiyama, ya ce ga mutane an ba su alqur'ani amma ba sa koyan shi, ba su da lokacin alqur'ani. Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ba sa koyan karatun shi, ba sa aiki da shi, ba su imani da shi ba. Ya Allah ka kare mu. A wata ayar Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama qala rabbi lim hashartani a'ama wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah ya ce duk wanda ya kau da kai daga zikiri na, babban afdalu zikiri kuma shine qira'atul Qur'an, mafi girman zikiri shine alqur'ani. Duk wanda ya ce bai da lokacin koyon alqur'ani, bai da lokacin karanta alqur'ani, sai Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, to ya sani tabbas zai yi rayuwa ta kunci a nan duniya, ba zai taba jin daɗin rayuwar duniya ba. Ko da kana ganin shi da babban mota, kana ganin shi da babban gida, kana ganin shi a cikin babban ofis, wallahi baya jin daɗin rayuwar shi matuƙar yayi hannun riga da alƙur'ani. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Sa'annan kuma Abdullahi dan Abbas ya ce ai ma'ishatan danka shine azabun fil qabr. A nan duniya zai wahala, sa'annan kuma a kabari sai an mai azaba. Duk wanda baya karanta alƙur'ani, ba ruwan shi da alƙur'ani, a cikin kabari sai an mai azaba. Sa'annan kuma ba nan kadai ba, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Ran tashin alƙiyama Allah ce za mu tare da shi makaho baya gani. To a lahira ka tashi ma kana gani ya aka ƙare.
Balle mutum ya tashi makaho baya gani, sai ya miƙe ya ce rabbi lima hashartani a'ama, ya Ubangiji me yasa ka tada ni makaho, wa qad kuntu basiran, da a duniya kuma ina gani, yau kuma gashi na tashi makaho. Sai Allah ce mishi kazalika atatka ayatuna fanasitaha, haka muka baka ayoyinmu na alqur'ani ka manta su, kace baka da lokacin koyan su, baka da lokacin aiki da alqur'ani. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka yau za mu manta da kai mu ƙyale ka cikin azaba. Ya Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Da haka jama'a wajibi ne mu dage mu karatun alqur'ani. Dole ne kowane musulmi ya tabbatar a rayuwarka ko wata makaranta na ƙur'ani ko wani malami ne za ka ɗauka ko ya za ka yi dai a ce kana koyan alƙur'ani. Kar ka yadda a ce baka koyan alƙur'ani. Kuma ko da kana karatun alƙur'ani sai ƙur'ani yana baka wahala, shi ma baka yi aikin banza ba. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce almahiru bil qur'an ma'a safaratul kiramil barara, ya ce wallazi yaqra'ul qur'an wa yatata'atu fihi wa huwa alaihi shaqqun lahu ajran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almahir bil qur'an, wanda ya kasance ƙwararre ne, wanda ya iya karatun alƙur'ani sosai, ya ce zai tashi ne tare da sahu na mala'iku masu karamci, masu girma, masu biyayya ga Allah. Shi duk wanda ya iya karatun alƙur'ani yana tashi ne cikin jakadun Allah, ma'ana su ne wasu mala'iku masu daraja, cikin mala'iku yake miƙewa don tashin alƙiyama. Sai ya ce wanda kuma yake karanta alƙur'ani wa huwa alaihi shaqun, alƙur'anin na bashi wahala, yana jan ayoyin, ayoyin na jan shi, wai ta ta'ata fi, yana ta'ata a cikin karatun alƙur'ani. Sai ce lahu ajran, shi kuma yana lada guda biyu in ji manzon Allah. Wannan wahalar da yake sha zai karanta yayi kuskure kuma a bashi lada. Kuskuren ma da zai yi lada za a bashi, karatun da yake lada. Don Allah akwai asara a cikin koyon Qur'ani? Babu asara ko ɗaya a cikin karatun Alƙur'ani. Kuma wallahi lokaci bai wuce maka ba, domin litunzira man kana hayyan, shi wa'azi ana yin shi ne ga wanda yake raye, wanda bai riga ya mutu ba. Wanda ya mutu ne shine lokaci ya riga ya ƙure mai, shine zai ce rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Sai Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Idan mutum ya riga ya je lahira shikenan. Yanzu da zaka je makabarta ka ce ya ku mutanen makabarta ku ji tsoron Allah ku dinga karanta alkur'ani, zai musu amfani? Ko da sun ji ka ba zai musu amfani, ko da za su ji ba zai musu amfani, ba zai musu amfani ba. Amma mu da muke raye yanzu lokaci bai kure mana ba. Har yanzu kana da lokaci, kana da lokaci. Kuna dai ganin yadda rayuwa take kasancewa yanzu, wanda za a ce yanzu yanzu ana tare da mutum an jima kuma ya mutu. Wanda yana cikin alamomin tashin kiyama mautu fuji'a, shine mutuwa na farar ɗaya. Ka ji yanzu ko jiya akwai wani malami ma a Kaduna wanda ya rasu, wani Malam Umar, wanda ya karantar da ni a Islamiyya, wanda da muke waya da ɗaya daga cikin ɗalibai ya ce min ya wanke mashin ɗin shi zai je makaranta wajen karantarwa, sai ya dawo gida sai ya zo yake ce matar shi kai kan shi ya ɗan ji kan shi na ciwo. Sai ta ce to ka ɗan kwanta mana, watakila wahala ne zirga-zirga na kai komo, ka ɗan kwanta ka ɗan huta. Wannan kwanta da bai tashi ba kenan, wannan kwanta wanda bai tashi ba aka jana'izar sa jiya. Allah ya gafarta mishi, Allah mai rahama. To haka rayuwar take, haka rayuwar take. Yanzu wannan maganar da ake watakila shine magana ta ƙarshe da zaka ji. Ba mamaki juma'a mai zuwa ba za a yi da kai ba. Da haka yau in ka fara kafin wani lokacin to kai ma za a rubuta ka cikin masu yi. Amma idan baka fara ka dinga saufa saufa saufa, zan yi nan gaba nan gaba nan gaba, ba taka bace. Yanzu ne naka, yanzu ne naka, kawai fara. Ko alifin ba'un ne, je ka fara koya, je ka fara koyan, ko da harafa ne, baka yi latti ba. Wanda ya latti shine wanda bai fara koya ba. Wanda ya latti shine wanda gaba ɗaya shi bai da lokacin ya koya ko bai ma fara koyan ba. Amma duk wanda ya je yau ya fara koya, ko da alifin ne bawon ake koya maka, kai baka yi latti ba. A kwana a tashi wata za ka iya. Kuma in ranar tashin alkiyama za a sa ka cikin sahun makarantar alkur'ani, wanda na ji mala ya karanta wannan hadisin wanda Annabi sallallahu alaihi yake cewa shi alkur'ani shafi'an li ashabihi yawmal qiyama. Shi qur'ani yana ceton masu karanta shi ran tashi alkiyama. Duk mai karanta alkur'ani, qur'ani zai cece ka zuwa gidan aljanna. Ya Allah ka sa alkur'ani ya cece mu. Allah muke roƙo, Allah ya cece mu da alkur'ani. Ya Allah ka sa alkur'ani ya zama hujja a gare mu na zuwa gidan aljanna, ba hujja a kanmu ba. Allah muna roƙonka dukkan wani umarni da yake cikin alkur'ani Allah ka ba mu ikon bi. Dukkan wani hani da yake cikin alkur'ani Allah ka ba mu ikon hannuwa da shi. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka cire mana girman kai da dukkan wani abu da zai sa mu koma makaranta domin mu je mu koyi alkur'ani. Ya Allah ka sa mu koma makaranta domin mu koyi alkur'ani. Kuma ya Allah in maka koma karatun alkur'ani Allah ka sauwaƙe mana shi.
Ya Allah, ka sa Alƙur'ani ya zama sauƙi a gare mu, mu iya karanta shi, mu haddace shi, mu san ma'anar shi, mu kuma yi aiki da shi domin ya zama tsira a gare mu duniya da lahira. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ya ɗauka musulunci da musulmai, Allah ya kaskanta da kafirci da kafirai. Zaɓe da muke fuskanta nan da ba daɗewa ba, ya Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Ya Allah ka sa a yi lafiya kuma ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Dukkan wanda zai zama alkhairi a gare mu, Allah ka tabbatar mana da shi. Ya Allah, duk wanda shine alkhairi a gare mu ga addinin mu da rayuwar mu, ya Allah ka tabbatar mana da shi. Duk wanda ba zai zama alkhairi ba, Allah ka haramta mai mulkin. Duk yanda ya kai ga san mulkin ko mu muke son yayi mulkin, ya Allah ka haramta mishi in dai ba alkhairi ba ne. Wanda kuma ko da ba ma ƙaunar shi, ba ma san shi, ba ma san jam'iyyar shi, ba ma san yankin shi, in dai alkhairi ne Allah ka tabbatar mana da shi. Ya Allah ya sa ya tabbatar mana dukkan abin da zai fi zama alkhairi a gare mu. Kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ka biya mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salah. Da Allah ya ce ayi shi manzon Allah yake.